Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a taƙaice.
Jagoran ɓangaren 'yan adawa wajen tattauna yarjejeniyar samar da zaman lafiya a Siriya ya yi murabus bayan kasa samun mafita a siyasance da aka yi. An kashe akalla mutane 20, wasu su 50 kuma sun jakata bayan tashin wasu bama-bamai guda uku a Bagadaza. Wannan na zuwa ne yayin da dakarun Iraki da na 'yan Shi'a suka fara fafatawa da 'yan ISIS don kwato birnin Fallujah. A Cambodia, 'yan sanda sun dakatar da ɗaruruwan masu goyon bayan 'yan adawa da ke kan hanyarsu ta kai ƙorafi a fadar Sarki Norodom Sihamoni. Wani jirgin dogarawan tsaron teku na ƙasar Italiya ya isa gaɓar tekun ƙasar ɗauke da 'yanci rani 322 da aka ceto. Dubban mutane sun gudanar da ɗaya daga cikin bukukuwa mafi girma da aka taɓa gani a duniya a kan titunan Sao Paulo.
Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.